Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Barkanmu da safiyar yau Juma'a 24 ga watan Disamban shekarar 2021. Ga takaitattun labaran duniyan da ke zuwa muku daga tashar Dimokuraɗiyya TV. Tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana goyon bayansa ga mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo domin shiga takarar zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Kwamishinar harkokin mata da ƙananan yara ta jihar Zamfara, Hajiya Rabi Shinkafi, ta yi murabus daga muƙaminta domin sake zama kwamishina a jihar Imo. Wani lauya mazaunin Kano, Ali Jamilu, ya shawarci hukumar Hisba ta Kano da ta riƙa lura da muhimman ayyuka da suka rataya a wuyanta, maimakon yin katsalandan a cikin wasu batutuwan da ba su da wani mahimmanci. Sheikh Ibrahim Khalil, fitaccen malamin addinin Musulunci kuma shugaban majalisar malamai a Kano, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar APC. Idan labaran ya tsallaka ƙetare kuma, 'yan sanda a ƙasar Bangladesh sun ce akalla mutane 32 suka mutu yau Juma'a lokacin da wani ƙaramin jirgin ruwa mai ɗauke da fasinjoji guda 500 ya kama da wuta. Ƙarshen takaitattun labaran kenan da ya zo muku daga ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa. Ni Fatima Shehu kacan da na karanto muku labaran nake cewa mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.